Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ga majmu'an da Zailal Hisan, masha Allah. Kamar yadda kuke gani, wannan shine oil ɗinmu na Zailal Hisan wanda dama kun riga kun daɗe da sanin shi. Mun masa update, mun sauya masa roba tare da sika, mun mata gyare-gyare. Oh, haka za wannan shine shambon sa. Kamar yadda kuke gani, ga kuma bota da muka yi. Wannan sabo ne ma da babu shi a cikin set ɗin nan. To, a taƙaice dai 'yar uwa, idan kika haɗa wannan set ɗin, in dai magana ne na matsala gashi, ko in ce in dai gyara ne kike so na gashi, gashin ki bashi da ƙarfi, yana kakkaryewa. To, idan kika yi using wannan, Allah yadda matsalan ki ya zo ƙarshe. Idan matsala ne na amosani, duk ma yawansa, insha Allah kika yi amfani da wannan set ɗin, sai dai ki ba da labari. Sannan yana gyara gashi sosai, yana taimakawa wajen sa santsin gashi. Wannan shine shambo da ake wanke kai, yana cire datti sosai, yana maganin amosani. Wannan oil ɗinsa ne, yana fito da gashi sosai da sosai, masha Allah. Yana maganin sanƙo, yana cire amosani, yana sa gashi yayi ƙarfi yanda ba zai dinga kakkaryewa ba. Yana maganin karyewan gashi sosai da sosai. Wannan shine bota nasa, yana sa laushin gashi sosai da sosai, ba ruwanki da yin shampo, yana warware gashi. Kamar waɗanda suke zuwa in sun taje gashi da ƙyar yake tazuwa. To, in kika yi amfani da wannan, Allah da kin sa mataji sai dai kiga kin ja shi ba wani matsala. Yana maganin shi ma amosani sosai da sosai. To, wannan set ɗin a taƙaice idan kika haɗa su, in dai matsala ne na gashi 'yar uwa, sai dai ki ba da labari.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa, kashi na 8.
Adiya ta zauna kusa da ummanta, cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce da ita, "Sannu umma na." "Yauwa Diya, har kin kammala ɗiban ruwan?" "A'a umma, kaɗan na kammala, dama yanzu ne zan shigo gida na haɗu da Baba Habu, shine ya bani 10,000 ya ce na siya miki magani, raguwa kuma na siya mana kayan abinci." A hankali Zahira ta tashi zaune, ta kalli Adiya da idanuwanta masu kama da na Adiya sakiri ɗaya, cikin murya irin ta wanda ke fama da mugun ciwo take magana. "Diya, me yasa zaki karɓa masa kuɗinsa? Kin san halin matarsa da sharri, yanzun nan sai ta haɗa min mutanen unguwa." "Ki yi haƙuri umma na, tusa min yayi a hannu." Kafin na magana ya hau babur ɗinsa ya tafi. Kuma ma umma na, ai muna cikin tsananin buƙatar kuɗi. Kin ga magungunan ki duka sun ƙare, kuma ba mu da abincin da za mu ci yau. Ɗan garin rogo da ya mana raguwa ma da safe na jiƙa muka sha. Shikenan Diya, ki je ki siyo kayan abincin kawai, ba sai kin siyo magani ba. Ai na samu sauƙi, ba wani ciwo ma da nake ji. Kallon ta kurma Diya ta yi ba don ta gaskata abin da ta faɗa ba. Ta tashi ta ɗau hijabinta ta fita, kai tsaye kemis ta fara zuwa. Ta siyi magani na 4,700. Ta wuce gidan Mama Jummai ta auna musu shinkafa da wake tare da mai da barkono. Kamin a bata canji ta ga wata budurwa sa'arta ta zo ta siyi waken suya da mai. Sai kawai ta ji bari ta ma ta auna ko da mudu ɗaya ne, ta fara awara siyarwa a bakin layi. Saboda duk faɗin layin su babu mai siyar da awara sai an je bakin titi. Da ƙwarin gwiwarta ta siya kayan. Sai dai Mama Jummai ta biyo ta 300 da zumar idan ta siyar da awara gobe za ta kawo mata ta sake auren wani. Ta dawo gida ta yi wa Zahira bayanin, ko kaɗan ko Zahira bata so Adiya da ƙananan shekarunta a ce ta fara fuskantar irin wannan rayuwar ba. Sai dai bata da yanda za ta yi, don haka ta bi ta da addu'a. Adiya ta je gidan wata maƙwabciyarsu mai suna Maman Hanan. Suna shiri sosai da sosai da matar. Saboda haka wurin da ta je ta taimaka mata, ta nuna mata yadda ake awara. Da taimako Maman Hanan, Adiya ta fara sana'ar siyar da awara. Can farkon shigowar layin su akwai wani mai shagon siyar da kayan masarufi, shi ta roƙa ya bata wuri gefen shagonsa. A nan take toya awararta. Da mudu ɗaya ta fara, sai gashi sannu sannu har ta koma yin mudu 5. Kuma duka ta siyar a ranar ne mama. Ganin haka yasa Mama Hanan ta bata shawara ta haɗa da dankalin Hausa. Ai kuwa sosai ake siya, don Allah ya sa mata nasibi. Yanzu haka Adiya da Ummarta ba su da matsala na rashin kuɗin magani da abinci. Yadda Zahira take samun magani sai kumburin da ta yi ya fara raguwa. Sokoto, sai ana saura sati 2 bikin Suleiman Wamako da Salwa sannan Ramla ta sani. Ranar hauka ta yi tuburan.
Ta dinga zagin Hajiya da Hajara, tana kiransu da munafukai. Wato abin da suka yi wa Zahira shine ya dawo kanta. To wallahi duk sai ta yi maganin su. Har shi kansa uban gayyar Suleiman Wamako ba za ta bar shi ba. Sosai Suleiman ya kashe manyan kuɗaɗe a aurensa da Salwa. Hatta da gidan sai da ya sa aka rushe wasu sassa aka sake sabon gini. Tsari mai kyau aka fitar masa, kowa da ɓangarensa. Babu mai ganin wani, kowa an ja masa katangarsa. An killace su, na Hajiya daban, na Abubakar mijin Hajara daban. Haka zaliya na Ramla da Salwa, duk fitinar Ramla sai dai ta isko Salwa ɓangarenta. Babu wani event da Salwa ta yi, iya walima kaɗai ta yi. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Suleiman Wamako da Salwa Habib, a ranar kuma ta tare. Suleiman Wamako bai taɓa tunanin zai so ta ya mace sakamakon yadda ya so Zahira ba. Sai ga Salwa ta samu babban gurbi a zuciyarsa saboda kirkinta da iya zamantakewa da mutane. Aliya kam sai murna take abinta ya aure, ta samu nemo ba irin Ramla ba mai fuska biyu. AM Maccido ya yi fakin motarsa a wurin da aka tanada domin fakin ababen hawa a wani club da suke haɗuwa shi da friends ɗinsa duk dare. Kai tsaye biya ya nufa wurin da suka saba zama. Salim Shagari da Abdul Lamfat suna zaune kowanne da shisha gabansa, sai dai Lamfat ne kaɗai ke sha, yayin da Salim ya rabka tagumi fuskarsa ɗauke da damuwa. Hannu AA ya fara miƙa musu suka yi shaking kafin ya nemi kusa da Salim Shagari ya zauna tare da kai masa duka a kafaɗa yana faɗin, "Ya dai mutumina, ya na ga fuskarsa da damuwa, any problem?" Ya yi magana tare da ɗaukar shisha wadda take gaban Salim ɗin ya yi mata kyakkyawar zuƙa. Salim bai magana ba sai ma kawai da fuska da ya yi. Lamfat ne ya ce, "Shi da Hidaya ne, tun jiya bata ɗau wayarsa ba, a taƙaice dai yanzu ta yi blocking number shi. Shi ne fa ya tashi hankalinsa, ya je gidansu ya fa ƙirga ta ƙi fitowa." Lamfat ya ƙarasa maganar yana taɓa baki. AA Maccido ya kalli Salim sarai, ɓacin rai ne sosai a fuskar sai ya ja tsaki a fusace ce, "Wai ni kan uban me wannan Hidayan ta taka ne da take gwara kan Shagari kamar bal a raga? Ni fa ci sa kwata-kwata babu soyayya balle aure tsari na. Dan tun farko sai da muka ce ka rabu da ita amma ka ƙi ji. Don haka wulaƙanci yanzu ka fara gani, ko yanzu baka makara ba Shagari. Za ka iya rabuwa da ita. Ga mata nan birjik, har wacce ta fi ta kyau nesa ba kusa ba ma za ka samu. Dan ni ban ma ga abin so a jikin wannan Hidayar ba." "A to ni ma shi na gani. Yarinya sai wulaƙanta shi take, kuma yana biye da ita kamar wani mara zuciya," Lamfad ya faɗa yana wurgawa Salim harara. Salim ya kalle da Lamfad, zuciyarsa tamkar za ta fashe, cikin fushi ce, "Dukkan ku ba ku san meye so ba, ba kuma ku san tasirinsa a zuciyar ɗan adam ba. Saboda ba abin da kuka sani da kuka fi ƙwarewa da shi sai wasa da zukatan 'ya'yan mutane. Tun daga sanda na haɗu da Hidaya, na gama fahimtar irin tasirin da soyayyar gaskiya take da shi." AA Maccido ya ja tsaki tare da faɗin, "Wannan matsalar ka ce, ni dai ba a halicci mace da za ta hana ni bacci ba wallahi." "Same here abokina," Lamfar ya faɗa yana dariya. "Ina roƙon Allah ya jarabce ku zafin so fiye da wanda ya jarabce ni." Salim ya yi magana tare da miƙewa ya bar kulab ɗin, zuciyarsa tana masa raɗaɗi. Soyayyar Hidaya tana gab da mai da shi zararre. Yayin Maccido da Lamfar suka sheƙe da dariya har suna tafawa, don gani suke har abada wannan ranar ba za ta zo ba. Fuska ta ɗaure sosai tana kallon mutumin da ke tsaye a kusa da kaskon awara da take soyawa. Babu alamun fara'a kan fuskarta take bin shi da kallo kafin ta ce, "Malam please, in za ka siya awara ka siya, in ba za ka siya ba please ga hanya nan. Ni ba na jure irin wannan kallon. Yanzu nan sai raina ya ɓaci ne maka abin da kai ba kai zato ba." Murmushi ya sake ya ce, "Ni ba ni ke son ganin ki ba. Ubangidana da ke cikin motar can ne yake son magana da ke." Kallon motar tai sannan ta kalle shi ba tare ta ma dubi wanda ke ciki ba, sannan ta ce, "Wannan damuwar ku ce kai da shi." Ta yi maganar tana ci gaba da juya awarta. Ganin da gaske ba za ta kula shi ba ya sa ya juya motar ya koma shi kai ce, "Labai, yarinyar nan ba ta da niyyar zuwa, ya za yi?" Dattijon da ke zaune a bayan motar akalla zai kai 55 years ya yi murmushi ya ce, "Ba komai, ka binciko gidansu mu wuce." Adiya kuwa da wata harara ta bi motar sannan ta kammala kasuwancinta. Daga masu siyan awarta sun sani ko hira ba ta yi da kowa. Iyakacinta ta tambaye ka ta nawa kake so, ta kuma zuba ma da baka canji. Shi yasa maza ke bala'in shakkarta don fuskarta kullum a murtuke, ba ka taɓa ganin dariyarta. Dab da magariba ta ƙaraso gida. Tun daga waje take jiyo hayagagar Hannatu. Shiga ta yi a hankali don son sanin wake wannan masifar. Muryar Hannatu ce ta katse mata tunanin nata jin tana cewa, "Wai da kuna tunanin ni za a munafurta da Baba Habu ya ɗauki kuɗi ya baki? Ko kuna tunanin ba zan gano tallar kai kukai har ya bada kuɗin jarin awarar ba?"
Ƙarasuwa ciki Adiya ta yi ta sauke idonta kan Hannatu da ke ta zazzaga masifa. Kwanukan da ke hannunta ta ajiye ta ce, "Ni kan mama Hannatu, kin dawo kuɗin da kika sata nawa?" Wani irin waiguwa ta yi don bata ma kula Adiya ta shigo gidan ba. Nan da nan Hannatu ta ɗan rikice ta ce, "Me kike nufi?" Tsaki Adiya ta ce, "Ni wallahi kunya kike bani. Dan da ni ce ki magana mai ƙarfi ma ba zan iya a gidan nan ba. Ko kina so na sanar da Baba Habu yawon da kike yi ba izinin shi?" Yawun bakinta ta haɗiya sannan ta ja tsaki ta ce, "Mun za munafuka mara girmama na gaba. Har dai ko a haihuwar kaji na haife ki." Wani kallo ta mata ta ce, "A na kaji kika ce. Kuma wallahi in kika ci gaba da takura ummana, ni da kaina zan sa ta auri Baba Habu sai in ga abin da zaki iya yi." Tana kaiwa nan ta banko ƙofar ɗakin su don dama Zahira na kishin gide ta tsaya a waje tana masifa. Adiya ta kalli Zahira ba tare ta ce komai ba, ta ɗau kwanon abincin da ta ajiye mata kan ta fita. Ganin bata ci ba yasa ta matso ta yi alamun za ta ba Zahiran ta amsa ta ce, "Diya, zan iya ce kar ki damu." Kai ta ɗaga tana na zaune har ta fara ci. Amai ne ya taho mata da gudu ta fito waje ta fara kila yashi. Adiya tana tsaye a bayanta tana shafawa, banda hawaye ba abin da take yi. Zahira na ƙoƙarin miƙewa ta ji ƙafafuwanta na rawa kan su ankara ta yi baya. Adiya ta sa hannu ta tare ta tana ƙwallawa mutanen gidan kira akan su kawo mata ɗauki. Sai dai abin mamaki dukansu ba wanda ya fito. Duk sun leƙo ta windo amma suka maida labulensu suka kulle. Yadda Zahira ke fitar da numfashi ne yasa hankalin Adiya ya sake tashi. A guje ta fita waje, jikinta banda rawa ba abin da yake yi. Alhaji da ke zaune a cikin mota wanda isowar su kenan dan yanzu aka sanar da su gidan shine ya kasa nutsuwa akan sai sun zo. Bai jira direba ɗin shi ya magana ba ya saurin fitowa. Ya tsaya gaban ta ya ce, "Menene?" Ganin bata cikin hayyacinta ya sa ya riƙe hijab ɗinta. Waiguwa ta yi hawaye sai zubo mata suke ta ce, "Ummata, dan Allah asibiti nake son a kai ta." Kai ya jinjina ya ce, "Mu je mu kai ta, tana ina?" Nan suka yi ciki, Adiya da kanta ta goyo ta baya suka shigo bayan mota. Shi kuma ya zauna a gaba. PSC Special Hospital suka nufa inda yake asibitinsa ne. Shi ya gina ya ɗauko ƙwararrun likitoci suke kula da asibitin tare da babban ɗansa Dr. Bilal Tafida. Kafin su ƙarasa ya kira Dr. on call. Ana isa aka yi ciki da ita cikin sauri. Adiya jikinta ban da rawa ba abin da yake yi. Dattijon nan sai sake kallon ta yake. Tausayinta da santa na ƙara shigar shi. Katse mai kallon da yake mata a kai inda nurse ta ce, "Alhaji Muhammad Tafida, ko za ka shiga ofis ɗinka? We will take care of the rest." Kai ya girgiza ya ce, "Get a cold drink ki bata sannan ki sa ta ta kwantar da hankalinta." Da mamaki ta kalli inda Adiya take, wace ce? Dan dai bata cikin yaransa tunda yaransa duk ta san su. Gudun kar laifi ya sa ta ciki. Haka aka ɗaura Zahira ruwan GTN saboda chest pain da take fama da shi. A nan ne suka yi ECG, MRI da CT scan. Nan dakta ya kira Alhaji Muhammad Tafida don sanar da shi abin da ake ciki. Zahira zuciyarta ta kamu da heart failure, wato karyewar zuciya, inda zuciyarta ba ta iya miƙa wadataccen jini zuwa gaɓoɓin jiki gaba ɗaya. Wannan ciwon dai in dai aka kamu da shi warkewa ba mai yiwuwa ba ne. Ana yin da shi wato heart transplant, amma ko an yi is very rare a samu a warke. Jiki a sanye Mama Tafida ya jinjina kai sannan ya ce, "No need for you to tell her daughter. Ko ita mara lafiyar, I will handle it." Cike da mamaki dakta ke kallon shi, sai dai wannan ba huruminsa ba ne. A nan Zahira ta kwana ita da Adiya. Ya kama musu katon ɗaki biya fi direba ɗin shi ya kawo musu drinks da kayan buƙatu ya aje. Ita dai Adiya tana riƙe da hannun ummanta wacce ke kwance tana bacci. Sam bata bi ta kan abin da ke faruwa ba. A nan zaune ta kwana, hawaye kam ta yi har ta gaji. Gani take rayuwarta ba za ta taɓa yiwuwa ba in ba ummanta. Wa take da shi a duniyan nan? Zaune yake a ofis ba abin da yake sai game cikin kwamfuta. A fusace da kiki faɗin ya gaji da zaman asarar da yake. Dan shi ko papers aka kawo signing kawai yake ba tare da ya karanta ba. Dan ba shi da lokacin karanta dogon rubutu. Tsaki ya dan gaskiya ba yake shan sha. Gashi daɗinsa ya takura mai akan zuwa aikin nan. Salim Shagari ya kira ya ce, "Kana ina?" Shagari ya ce, "Muna nan gidan Damfat muna chilling, amma ni gun Hidaya zani." Tsaki ya ce, "Allah ka ban haushi, sai ka ga Hidaya tana shan minti da ni sannan za ka yi hankali." A fusace Shagari ya miƙe ce, "Me kake nufi? Kai fa ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Kana nufin har budurwar ta ba za ka ƙyale ba?" Tsaki ya ce, "Wannan matsala ka ce, ina dai faɗa maka ka daina damuna da zancen wannan budurwar taka kafin na raba ka da ita." Har Shagari zai masifa sai kuma ya sa dariya ce, "Eh eh, ka san dai duk iskancin din naka na san komai ko? Na kuma san a iyakacin ina kake karewa. In har ƙyanƙyami ba zai barka ka ƙarasa cika aiki ba. Kaga ko duk abin da kake a banza ne. Ni ina ma tantamar kasantuwarka lafiyayyen namiji." Kashewar shi Tare da jan tsaki. Dole ya je gidan don ya san akwai mata, dole dai ya je don a kaudar mai da sha'awar da ta taso mai. Nan kuwa ba zai ƙarasa ba, shi ya san yadda yake sha'awarsa ta kau, kuma shi ya san dai lafiyarsa ƙalau. Miƙewa yana neman fitowa, Suleiman Wamako na ƙoƙarin shigowa. Kallon sa ya fuskar nan san ba walwala, ya ɗan ɗaga gira ɗaya yana mai wani kallo sheƙeƙe. Suleiman ya ce, "CEO, you need to come for the interview. Applicants sun zo, kai kaɗai muke jira." Ido rantse don ranshi ba ƙaramin ɓaci ba. Saboda sam ya manta ma da zancen nan, wani kallo ya mai kafin ya ce, "Kuma dole sai ni zan yi?" Suleiman cike da mamaki ya ce, "Eh, na ɗauka mai gida eh Maccido ya sanar da kai." Hannu ya sa aljihu kafin ya ce, "To wuce, ina zuwa, bana son sani a gaban da kake kamar wani yaron ka." Suleiman ya juya yana magana a ransa don sam ya kula yaron nan bashi da tarbiyya, sai dai rashin tarbiyyar tasa bai dame shi ba. Gaba ɗaya kamfanin ɗin nan ya sa ran shi sai ya dawo ƙarƙashin sa. Shi yasa yake shirin sa tsaf. Don kuwa haɗin aure zai yi tsakanin Aliya da yaron nan. A yanda yake ya san dan ya ƙwace komai ya dawo hannunsa ne ba wahala zai mai ba. Dan dawowar yaron ba ƙaramin daɗi ya mai ba. Ko karanta takardu baya iya yi. Sa mai hannu yake, shi yasa yanzu samun sai fi na da yawa. AA ne ya wuce hall ɗin da za a yi interview ɗin, zama ya sa wayarsa a gaba yana danne danne. Ko bi ta kan abin da suke yi bai ba. Iyakaci maza na shigowa zai yi cancelling ɗin sunansu. Mata kuma daga sama har ƙasa zai kalle su. Depends on yanda kika kwalliya zai baki mark ɗinki. Yana gama ya miƙe ya bar kamfani ɗin ya wuce gidan Salim. Suleiman ya kalli takardar ya girgiza kai don mamakin abin da ya aikata ya sannan ya fito. Salwa ce ta kalli Aliya bayan an gama musu salon ta ce, "Yanzu gobe ma kuna da lectures?" Dan Aliyan ta fara university a nan Usman Dan Fodio University ta ce, "Eh anti, amma da rana ne." Salwa ta yi dariya ta ce, "Kin ga shikenan, sai mu fito tare na wuce gun aiki, ke kuma ki wuce school." Murmushi kawai ta yi don san ba ta da magana bare hayaniya. Tare suka taho gida. Ramla tsafar ɗaukar magana ta baro faɗinta ta fito tsakar gida ta zauna tana soya naman kaza da za ta yi girki da shi. Ta ja wani dogon tsaki ta ce, "A hayye, wata juya ce, ta san ba haihuwa za ta yi ba shine take shishigi. Yo in kin yi shishigin ma wa za ki burge?" Sai ta sheƙe da dariya ta ce, "A hayye, wata sai kallo." Hajara ce ta fito daga ɓangaren ta jin shewar Ramla ta yi mata wani kallo na uku saura kwata ta ce, "A haka dai za ki ƙara, shi yasa su aka ba su mai aiki, ke ko kullum a gaban murhu kamar baiwa." Huci ta sauke idan ta san ko ta yi masifa ma banza kanta abu zai dawo. Aliya ta gallawa harara wacce ta saurin mai da kanta ƙasa ta yi ciki. Salama ta bi bayanta. Nazar ne ya shigo ciki ya kalli Hajara ce, "Mama, Saliya sun dane?" Da uwa ta mai da hannu ta ja shi ciki ta ce, "Ka san Allah ka kiyaye ni. Kaga ka shiga hankalinka kafin Hajiya ta sani. Kai ka san ba baka Aliya za ta yi ba. Ka wuce shagon Ashiru ka mai da hankali ka koyi sana'a tun kan kai bi babu." Gefe ya kalla saboda takaicin abin da mahaifiyarsa ke faɗa, yana son Aliya kuma ba mai hana shi nuna ƙaunarsa gare ta. Juyawa ya fice daga ɗakin rai a ɓace. Baki ta taɓe tare da yin kwafa ta ce, "Ko Sule ya san abin da kake shirin yi, ai wallahi har mu zaman gidan na gagarin mu zai yi." Adiya ce ta kalli Alhaji Muhammad Tafida wanda ke zaune a cikin babban ofis ɗin shi. Takardunsa ya rufe ya ce, "To yaya? Kin amince da abin da na ce miki?" Kallonsa tai, mutumin da ta tabbatar yana da manyan yaran da suka girme ta, kafin ta ce, "Nawa ne kuɗin? Ni zan biya ka duk kuɗin da ka kashe mana." "A me? A aure da kike tara 2,000 3,000?" Kallon mamaki ta mai za ta yi magana ya rufe fayil ɗin da ke gabansa ya ce, "In har kina son mahaifiyarki ta rayu kenan, ban tsawwala ba. Ni aurenki kawai nake so na. Zan baki dama ki yi karatu, zan kuma baku inda za ku zauna ke da mahaifiyarki. Sai dai abu ɗaya, dole ki aure ni." Za ta sake magana ya zubo mata da wasu takardu a gabanta wanda ke nuni da ciwon mahaifiyarta, wanda kuɗin da aka kashe ya fi kimanin 600,000 a zuwan su yau kaɗai. Ido ta zaro tana kallon shi. Murmushi ya ce, "Kina ganin za ki iya kula da ita? Ko kina da kuɗin?" Hannunta ta dunƙule tana mai wani kallo wanda ƙwalla ce ta cika ta cikin idanuwanta. Koɗaɗɗiyar atamfar jikinta ya kalla ya ce, "A yanzu da ke da 'yar ƙauye menene mararrabarku?" Miƙewa ta ba tare da ta ce komai ba za ta fita. Kat ɗin shi ya cillo mata ya ce, "Ya rage naki, in kin shawara ki kira na waya. Kuɗin da nake bin ku kuma daga yau zuwa gobe nake so ku dawo da shi." Yana kaiwa nan ta fice daga ofis ɗin. Hawayenta ta tsaya ta goge a bakin ƙofar ɗakin Zahira kafin ta shiga. Lafiyayyen abincin da aka kawo mata ta sa a gaba tana kallo, ko cokali ɗaya ta kasa ci. Ganin Adiya ta shigo ya sa ta fara ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ta ƙarasa ta riƙe ta ta ce, "Umma, ina za ki?" Kai ta girgiza ta ce, Ina za mu samu kuɗin da za mu biya na asibiti? Diya, don Allah ki bar ni a gida na kula da ke har ƙarshen rayuwata. Wasu zafafan ƙwalla ne suka zubo mata ta ce, in kika rasu kuma na yaya da rayuwata ni kaɗai? Umma, ni ba uba ba, ban da wasu dangi wanda zan dogara da su. Ina kike so na sa kaina? Ta yi maganar kuka na ƙwace mata. Cikin kuka ta ce, kin san halin da na shiga bayan kwanciyarki, tsoron ba za ki tashi ba ya. Kasa ƙarasa ta saboda kuka da take. Hannun Zahira ta kama wacce ita ma hawaye kawai take ta ce, Umma shikenan mu ba mu da kowa a duniya daga ni sai ke? Ba mai kula da ke? Umma, na roƙe ki da Allah ki sanar da ni su wa kike da shi a duniya. Ta yi maganar cikin karyewar zuciya wanda Zahira ta ji kuka ya ƙwace mata. Tabbas yanzu da bata tashi ba, shikenan Hadiya ba za ta san kowa nata ba. Anya ta wa kanta adalci kuwa in ta zo aure fa? Shegiya za a kira ta komi? Bakinta na rawa ta ce, mahaifinki da iyayena suna nan da rai. A zabura Hadiya ta ɗago, jite kuma ya maƙale a maƙoshinta. Tana Zahira wani kallo. Hannu ta sa ta goge mata hawayenta ta sakar mata murmushin yaƙe sannan ta ce, ki yi haƙuri, ni na cuce ki na raba ki da su. Hannu ta sa ta rufe mata baki tana girgiza mata kai ta ce, ko mai kika ni na san kina da dalili kuma dalilin ki yafi ƙarfin komai. Kuma dan Allah me ya faru? Zahira ta shiru sai dai ba yanda za ta yi. Lokaci ya yi dan tana ji a jikinta ta kusa mutuwa. Fara ta sanar da ‘yarta komai kafin rasuwarta tunda mutuwa ba sallama take ba. Nan take ta kwashe komai ta sanar da Adiya. Kuka kawai take tana jin yadda mahaifiyarta ta yi gwagwarmayar rayuwa. Rungume ta kawai ta fashe da wani kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Abu ɗaya ta sani, ta tsani Hajja, Suleiman, Hajara da Ramla, kuma alƙawari ne sai ta ɗau fansa kansu. Fansa mai zafin da duk sai sun yi dana sana abin da suka wa mahaifiyarta. Hawayenta ta share ta zara jikinta ba tare da tawa Zahira magana ba ta fita daga ɗakin. Har lokacin Zahira kuka take yi. Ofis ɗin Mama Tafida ta nufa ta ƙwanƙwasa ya bata izini ta shiga. Daga bakin ƙofar ta tsaya yana zaune yana kallon ta, ta haɗiye wani abu da ya tokare mata maƙoshi sannan ta fara taka a hankali. Kati ɗin da ya bata ta ajiye a gaban shi sannan ta ce, ka tabbatar ka ɗau alƙawarin zaka biya min karatu da lafiyar mahaifiyata? Wani daɗi ne ya kama shi ya ce, eh. Ta ce da sharaɗi. Yanayin fuskarsa ne ya canza ya ce, na me? Ta ce aure ba yanzu ba sai nan da 2-3 years. Ido ya zaro ce, me kike nufi? Sai dai na ta kashe miki kuɗi ke ba abin da zaki min? Da girgiza kai ta ce, zan tsare ma kaina har na gama karatu. Yanayin kallon cike da al'ajabin kalamanta yake kallon nata, lalle yarinyar nan ashe ba kanwar lasa ba ce. Sai dai ai zai iya mata wayo, ba dai shi ne da kuɗin ba. Murmushi yanayi yana binta da kallo ya ce shikenan na amince. Ga mamakin shi takarda ta ɗauko ta ajiye a gaban shi. Lallai yau ya ga rainin wayo, sai dai ya zai yi? Ai yaro yaro ne, ko ya hau tsani bai isa ya gano ƙololuwa ba. Da wannan tunanin ya sa hannu ta ce da shi deal, ya ce deal. Juya ta yi ta ɗau fefa ɗin ta fita. Waje ta fita kawai ta fara tafiya. Ita kanta bata san inda take sa ƙafarta ba. Hawaye kawai take yi tana mamakin yadda mutanen nan suka cutar da ummanta. Wallahi ta yi rantsuwa ba kuma za ta yi kafara ba inda tana doron ƙasa sai ta tozarta su. Babu ruwanta da haɗinsu na jini. Safina ce ta kalli Aisha da ke ta kaiwa da komowa ta ce, ke da Allah ki wuce ɗakin kin zo kin takura mana. Wai ni kan Abdul ɗanki ne? Ban fa son neman suna, dalla wuce ki kwanta. Ko yaro ne da zaki tsaya kina mana Safa da Marwa kina jiran dawowar shi. Aisha ta kalli Safina ta ce, Momi dan Allah ki dinga sa ido akan shi. Wallahi ni kamar har abu yake sha ma. Kina sake magana ina tsinke ki da mari. Ke dai wallahi kamar ba 'yar ciki na ba. Kin wuce ɗaki ko sai na miki dukan tsiya. Uban shi na da kuɗi. In bai yi shagalinsa ba me kike so yayi? Shikenan mutum bai isa ya yawo da abokai ba sai ya fara ce mai wai yana shaye-shaye. Ko kin taɓa gani da idonki? Shiru Aisha ta yi kawai ta juya don ta san Safina ba za ta taɓa fahimtar ta ba. Tsaki dai ta ce, sai shegen sa idon tsiya. Ta daɗe tana yawo a titi kafin ta samu wani gu ta zauna. Hawaye har lokacin sun daina gangarwa daga idonta, sai dai ta sa a ranta ne za ta yi kukan ne ya ishe ta. Wanda kuma daga wannan lokacin ta daina zubar musu da ƙwalla. Sai da ta ga hawayen sun daina zubo mata ne sannan ta juya ta yi gidansu don ta ɗauko wa ummanta kaya. Turus ta a waje ganin komai nasu a zube a wajen gidan. Da alama yara har tsince-tsince suka yi musu don ga su nan duk a wulaƙance. Kayan ummanta ta fara dubawa cikin sauri sai dai duk sun yi datti saboda tattaka sun da aka yi. Ta jawo akwatin kayansu wanda suka zuba sabbin kaya.
Shi kaɗai ne ya tsira, sai dai rabin kayansu da ke ciki duk an kwashe su. Kallon gidan ta yi, zuciyarta na wani irin tafasa, ta nufi cikin ranta a matuƙar ɓace. Sai dai ga mamakin ta ba kowa a gidan, kuma ɗakin da suke zama an canza kwaɗo an kulle shi. Takardun exams ɗinta ta tuno, da gudu ta dawo waje. Ta ɗau school bag ɗinta. Ganin su a ciki sa ta saki wata nauyar ajiyar zuciya. Kayanta ta tattare sannan ta juya. Tana neman tara daidai da sau daga motar Alhaji Tafida. Cike da mamaki take bin shi da kallo. Idanuwansa na kanta ya ce, "Shigo mu wuce." Hawayen da ta goge, ba ta son shiga, sai dai ta san yanzu ba su da yanda za su. Har za ta shiga gaba kusa da direba ya ce, "Shigo baya." Tsayawa ta yi turus tana tunani. Ga mamakin shi kawai gani ya yi ta shiga gaba kusa da direba. Ya so mata magana, sai dai baya son ya dizga kanshi a gaban direbansa. Gaban wani ƙaramin gida suka yi fakin, wanda babu nisa tsakanin gidan da asibitin. Ta cikin gilas ɗin motar ya wa direban alama da ya bar cikin motar, wanda hakan ya sa ya fita ba tare da ya ce komai ba. Alhaji Muhammad Tafida ya gyara zaman shi yana kallon Adiya wacce yake ji kamar ya jawo ta kusa da shi. Wannan fatar tata mai laushi so yake ya ɗan taɓa. Cikin dasasshiyar murya ya ce, "Ku zauna a nan ke da mahaifiyarki bayan sallama kafin lokacin aurenku." Waigowa ta yi ta kalle shi ta ce, "A ƙa'idar hayarsa nawa ne?" Ya shafa sumar kansa ya ce, 200,000 a shekara. Shiru tai tana lissafi a ranta kafin ta ce, "Mun gode." Hannunsa ya saka ta matse matsin motar yana son taɓa ta, wanda hakan ya sa ta yi saurin janye jikinta. Waiguwa ta ta kalle shi ta ce, "Babu wannan abin a tsakanina da kai. Ban zama matarka ba. Kar fa ka fara. In hakan ne kuwa ko gidan ba zan shiga ba." Yawun bakinsa ya haɗiya dan dai yana mutuwar santa ne, amma yadda take mai magana san ba respect. Ki ya ciro ya miƙa mata. Ta fi minti 2 ko tana tunani kafin ta sa hannu ta amsa. Fitowa ta yi ba tare da ta shiga gidan ba har sai da motar su ta bargo. Wace irin rayuwa ta tsinci kanta ne a ciki, wanda take ganin da ta fi mata yanzu sauƙi. Gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa sakamakon kayan mayen da ya tatul da shi. Yarinya ce zaune gaban shi tana yin wasa da duk wani gaɓɓai da ke jikinsa. A hankali ta fara ƙoƙarin hawa kan shi don ƙarasa faranta mai sakamakon kuɗi mai kauri da ya bata tunda ta biyo shi. Hannu ya sa ya ture ta ƙasa, wanda hakan ya sa ta faɗuwa daga kan gadon ɗakin. Idanunsa ya buɗe da ƙyar ya ce, "I thought I tell you, iyakacin abin da za mu yi kenan." Idanunta ne suka firfito, ta jawo dogon hijab ɗin da ta zo da shi ta rufe jikinta kafin ta ce, "But I need you, please ka bari na samu nutsuwa." Wani banzan murmushi ya mata. Sannan ya ce, "Siyanki ne, kin biya min buƙata, ba na ji a cikin siyan da na yi miki na amince da sex." Tasowa ta yi tana shashafa matse matsin cinyoyinsa, wanda hakan ya sa wani daɗi ya ratsa shi. Ya lumshe ido yana cizon ƙasan leɓe ta ce, "Please." Bai buɗe ido ba ya ce, "No. Jikina ba zai shiga cikin kowace mace ba a duniya, iyakacin sha'awar kenan. In aka biya min ya wadatar." Kallon mamaki ta mai, za ta yi magana ya mata alama da ta shiru, sannan ya ce da ita, "Out. Sannan next time learn to play better." Yana kaiwa nan ya jawo towel ya miƙe ya yi toilet ɗin ɗakin. Wanka yi, wani abu ne ya tokare mata a maƙoshi, ta maida kayanta ta zumbula hijab kamar mutuniyar kirki sannan ta fito. Takaicinta ɗaya, ko sunan shi bata sani ba, gashi gaba ɗaya sha'awa da san shi ya kama ta. To masu sauraro, bara mu kwana nan, sai Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.